Wala. Da farko ina taya amarya da ango murna. Ne musu addu'a irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi wa ma'aurata idan sun yi aure. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Duk abin da ya kamata a faɗa malamai sun faɗa. Kada in zo garin maimaitawa in warware wani abin da aka riga aka tufka. Kuma Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Kar ku zamo kamar waɗanda suka yi tufka kuma a ƙarshe suke warware shi. Abu na ƙarshe wanda zan daɗa ƙarfafa shine maganar Malam Yahaya. Wanda shi Malam Yahaya har yanzu a mataki na farko na sunna yake. A matakin farko na sunna shine ka tsaya da mace ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsawon zamansa da Nana Khadija bai yi mata kishiya ba. Wanda malamai sukan ambaci wannan a matsayin daraja da falala ta Nana Khadija. Tabbas ba yau aka fara 2 in 1 ba ko 4 in 1 ko 3 in 1. Ba kamfanin waya ne kaɗai suka ƙirƙiri ɗaya tamkar da huɗu ba.
Koyi suka yi.
Koyi suka yi. Da haka a sunna ma akwai mace ɗaya mai tamkar da huɗu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko shakka babu Khadija ɗaya ce mai tamkar da huɗu. Za mu ga lokacin da Khadija ta tafi, wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya auri mata da yawa har ma da sadaka. Sai malamai suka ce wannan ya nuna duk ayyukan da matan nan suke yi a da Khadija ce take yi. Shi yasa a wannan lokacin duk hankalinsa bai tafi zuwa ga ƙari ba. Kuma ko shakka babu gaskiya ne. Da yawa lalacin wata daga cikin mata da rashin sauke nauyin da ya kamata ta sauke na duk abin da aka gaya mana ɗinnan shi yake jawo namiji ya buƙaci ta biyu. Amma wani lokacin ba haka ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya san me ya halitta a cikin maza, shi yasa ya halatta musu ƙara aure. Kuma ya san me ya halitta a cikin mata, shi yasa ya halatta a haɗa su da ƴan uwansu. Ina yaro wata rana wani yayana ya yi aure, auren kwata-kwata bai fi wata 3 ba. Kuma sai aka zo a majalisa ana magana aure, sai na ga yana sa baki. Sai nake masa, habawa ne yanzu daga yin auren ka wata 3? Sai ce kai yaro ne ba za ka gane ba. Sai ya buga min wani misali na hankali. Sai ce min yanzu idan aka kawo nama ana ci, idan ka ɗauki ɗaya ka sa a bakinka, daɗinsa kake ji ko ba daɗi ba? Na ce daɗi. Ya ce amma baka Allah Allah ka ƙara wani? Ya ce ai daɗin na farkon ne ma yasa kake ƙoƙarin ka ƙaro na biyu. To da yawa iyayenmu mata yana daga cikin abin da yake damunsu, da an ce za a ƙara aure sai su rinƙa ganin kamar yanzu an daina son su ne, yanzu gazawa ce, yanzu ba haka bane ba. Ku fahimci wannan da kyau. Fatanmu dai Allah madaukakin sarki ya mana albarka baki ɗaya. Babban abin da yake zamowa jigo a rayuwar aure ya taimaka mata bayan fahimtar juna da Malam Yahaya faɗa, ɗaukar aure a matsayin ibada. In dai mace ta ɗauki aure a matsayin ibada, namiji ya ɗauki aure a matsayin ibada, to mun san daman ibada tana da wahala, aiki ne na samun lada. Bayan Allah ya gama shar'anta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya shar'anta masa, sai ta bashi haƙuri. Wasbir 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 li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Wasbir li hukmi rabbika wa la takun ka sahibil hut. Wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Malamai suka ce saboda an san an ɗora masa nauyi. To da haka ita zuciya ba ta son a ce mata yi bari, amma shi kuma Allah bai yi alƙawarin zai bar mu ba tare da ya ce mana mu yi ko mu bari ba. To shi yasa yake rarrashin mu. Duk abin da zaki wa mijinki dan ki burge shi, to farko ki fara hango ladan Allah, sannan kuma kyautata wa miji.
Duk abin da za ka yi wa matarka don ka kyautata mata, to farko ka fara hango nauyin da Allah ya ɗora maka da amanar da kake ƙoƙarin saukewa, sannan abu na biyu kuma shine ƙoƙarin kyautatawa. To sannan aure sirri ne, aure haƙuri ne, aure uwa uba ibada ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon sauke nauyin da ya ɗora mana. Allah ya ba mu haƙurin zama da abokan zaman mu, su ma ya ba su haƙurin zama da mu. Wannan uba da ya aurar da wannan ya Alhaji Mustapha, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi lada na tarbiyya, ya ba shi kuma lada na wannan amana da ya sauke. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna hadhihi albanat man ubtuliya bi shay'in minhun fa ahsana ilayhin kunna lahu sitran minan nar. Su ƴaƴa mata suna da wata daraja ta musamman. Duk wanda Allah ya azurta shi da su, ya kula da tarbiyyarsu da ɗawainiyarsu har suka rabu, ko dai ya mutu ya bar su akan tarbiyya, ko su suka mutu suka bar shi, ko kuma ya aurar da su, to insha Allah za su zame masa shamaki daga shiga wuta. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan lada. Mahaifiyar waɗannan yara wadda Allah Maɗaukakin sarki bai ara mata ranar da za ta ga wannan abin da idanta ba, muna fatan Allah da rahamarsa da jin kansa ya isar mata da wannan saƙo na farin ciki a mazauninta. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan tarbiyya ita ma da ta yi, ya sanya sanadi na samun rahamarta da kuma samun ɗaukakan matsayinta a aljanna. Wannan gagarumar hidima kuma da yake shirin yi ta buɗe makaranta don kulawa da 'ya'yan marayu, Allah Maɗaukakin sarki ya dafa masa. Allah ya yauƙaƙa arzikinsa, Allah kada ya sa ya gajiya. Wannan yana daga cikin amfanin tarbiyya ta ɗa ya zama nagari. Na san tabbar mahaifan Alhaji Mustapha za su yi farin ciki da wannan alkhairi da yake yi. Kuma ko shakka babu, ko sun sani ko ba su sani ba, ma'ana ko bayan rayuwarsu Allah Maɗaukakin sarki zai kai musu wannan lada. Wannan shine amfanin kai tarbiyyar ɗa na gari, kuma shi ma hanyar da ya kama ta tarbiyyantar da 'ya'yansa, muna fatan su ma su ɗora. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dukkan wannan hidima da ake yi a ɗauka a gidan Aljannatul Firdaus. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Duk masu aure a cikinmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Masu neman aure maza da mata, Allah ka haɗa su da abokan aure na gari. Kowa da irin jarrabawarsa a rayuwa, Allah ka ba mu ikon cin jarrabawoyinmu. Wani an jarabce shi da mace, wata an jarabce ta da miji, wani an jarabce shi da ɗa, wata an jarabce ta da abokiyar zama, wata an jarabce ta da dangin miji, wata kishiya, wata uwar miji, wata faccala ma. To kowa da irin jarabawarsa. Ubangiji Madaukakin sarki yayi alƙawari ba zai bar mu mu zauna haka ba. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitnatan atasbirun wa kana rabbuka qadira. Allah Madaukakin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah wa saka da alkhairi. Ai abinci ya raba kafa. Eh, da yake akwai wani alƙawari ne tsakaninsa da Malam Yahaya. Eh, shi barista alƙawarin aka karya shi sa sai shi ce wannan yaron ya karya alƙawari. Mun yi alƙawari ne ko ke mun yi alƙawari kar a yadda a yi maganan ƙarin aure a wa'azin nan duka. Shi kuma ni dai na yi wa'azina na gama ko na cika alƙawari, ‘yan amana ne su ko? To, kuma barista ya je yanko Malam ya yi mana wani dukan da har yanzu zai ni dai ban mu daɗa. Dan mai gwal ɗin nan ni ma ta ɗauki hankali na wallahi. Ai na so kukan mata irin wannan kuke so ai. Eh, ga wani dattijo nan mai gemu kusa da ni yana tarawa, shi ma ya ji daɗin wannan bayani. Allah ya mana afuwa. Allah ya sa albarka. Kuma mallam shi kuma shi ma sai ce ai dole yake cin nama. Ya ci ƙwaya ɗaya ya ji daɗi, ba yana nema ya ƙara na biyu ba. To laifi ya yi? Ai ba laifi ba. Allah ka ba mu namomi da yawa ba ƙwaya ɗaya ba. To, za mu dakata anan insha Allah ta'ala saboda ƙurewar lokaci, lokacin sallah yayi kuma kun daɗe kuna zaune. Daman dai mun zo ne saboda zumunci da kuma ainihin wato nasiha wa juna. Muna addu'a wa shi mahaifin Alai Mustapha, Abubakar Imam ne, wanda shine chief imam a wannan gari. Allah ya masa rasuwa, kuma yau gashi ɗansa yana ta ayyukan alkhairi. Bai dai zama liman ɗin ba, ya zama babban attajiri, kuma gashi yana aiki ma sama da na limaman.
Allah ya masa albarka, Allah saka alkhairi. Ni dai a nan zan dakata, za mu ba wa malam a matsayinsa na jagora ya yi jawabinsa. Kafin malam ya jawabi, sai za a yi bayanin programs da za a yi insha Allah da ya saura kafin mu bar garin nan bi idnillahi ta'ala. Malam Abdullahi, bismillah. Irfa sautak.
Lakcoci da suka rage, kafin nan ina ba ku haƙuri waɗanda suka turo tambayoyi. Lokacin ya ja kuma ga hadiri, don haka malam ya ce a ba ku haƙuri. Za a raba tambayoyin wa malaman gari sai su amsa a wasu wurare insha Allah. An jima bayan sallar la'asar akwai muhabara da malam zai gabatar wa 'yan agaji na Hisba da kuma 'yan agaji na JIBWIS insha Allah a can masallacin Alkitabu wa Sunna. Maza da mata gaba ɗaya. 'Yan agaji kawai, banda wanda ba ɗan agaji ba. A masallacin Alkitabu wa Sunna a Nasarawa, kowa zai yi sallar la'asar a wurin. Sai kuma bayan sallar magariba akwai lacca da malam zai gabatar a Gadmare Tafsir Center, inda ake gabatar da tafsiri. A can akwai lacca na maza bayan sallar magariba, sai ku isar zuwa ga mazajen ku insha Allah. Sannan kuma bayan sallar isha akwai lacca da za a gabatar na maza a masallacin sarki a ƙofar mai martaba. Gobe idan Allah ya kai mu akwai taro na buɗe makaranta wanda gashi muna gani a gefen gidan, makaranta ne haɗe da masallaci. Gobe da safe ƙarfe 10 za a haɗu wajen gabatar da muhadarori na buɗe wannan cibiya insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Za mu na buɗewan maza da mata insha Allah, in an zo za a ga yadda 'yan agaji za su tsara wuraren zaman maza da kuma ɓangaren mata ɗin. Za mu miƙa wa babanmu, jagoranmu, Malam Abubakar Manka insha Allah ya yi kalmomin godiya zuwa ga waɗannan maluma namu da kuma da kuka halarto da kuma wanda ya zanto silan samuwan wannan alkhairi na shigowar waɗannan malamai. Allah maɗaukakin sarki ya kai mizani.
Amin ya Allah. Shikenan. Tana gaban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصل اللهم وسلم على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara ainihin yabo da godiya ga shi Allah mahalicci tare da sanya addu'a cikin godiyar tamu. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya tsare mana mutuncinmu, addininmu da lafiyarmu da zaman lafiyarmu gaba ɗaya. Allah ya tsare wannan gida, wannan gari, wannan jiha da kuma ƙasar gaba ɗaya. Bayan wannan, malaman nan kun riga kun gansu a yau, ni zan ce kun fi ni sanin su a ido. Amma kuma na riga ku sanin su a yanayi na sauti da kuma rayuwa gaba ɗaya. Ina roƙon yadda kuka gansu a nan kuke kuma ganin su a wasu wuraren a lokuta na baya da ma na nan gaba da za mu fuskanta a cikin rai. Tabaraka wa ta'ala haɗa mu da su gidan aljanna firdausi gobe kiyama. Waɗannan malamai gaskiya malamai ne da suka kasance mu a wurinmu ‘yan amana ne, yadda suka riƙi amanar Allah suke karantar da addinin Allah, haka muka ɗauke su suka riƙe mu ‘yan amana a garin nan. Saboda haka ku ɗauke su amintattun malamanmu ne, ‘yan amana gare ku, mu ma haka muke a gare su. Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka a rayuwa, ya sanya bisa kyakkyawar mizani, ya sanya ainihin aljanna firdaus ita ce makoma. Don haka kafin in kira sakataren majalisar malamai ta biyu na Kitabu wa Sunna, Attahiru Ayuba Dala, ya yi addu'a, to ina kawo kalma ta ƙarshe. Shi ɗan adam mutuƙar bai sanya hannun damansa ƙarƙashin mummukensa na dama ba, ma'ana rai bai hannunsa ba, To fa kullum ana cikin musabaka. Don haka ne kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, ko kuma wa jannatin arduha, ko kuma tabaraka alladhi bi yadihi mulku wa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yan uwa masu albarka, uwayen al'umma, masu da'a da biyayya, masu albarka, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara albarka cikin rayuwarmu gaba ɗaya, ya albarkaci ‘'ya'yanku maza da mata, ya sanya albarka tsakaninku da mazajenku, ya sanya albarka mu ma gaba ɗaya mu tsakaninmu da iyalanmu da ‘'ya'yan namu. Mutumin da ya musabbabin wannan taro, gaskiya ba za mu iya faɗan alherinsa ba, don a wurinmu ya wuce gaban faɗa. Yabo da za mu yaba, kar mu wuce gona da iri wajen yabon, saboda me? Akwai waccan aya cikin suratul menene? Suratul Insan. Inna menene? La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna ma nut'imukum liwajhillah. Innama nut'imukum liwajhillah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kamata yayi mu rinka godiyar Allah, shi kuma mu sa shi a addu'a. Ba mu rinka godiyar sai rinka goyi ce a goyi kalkal, amma kamur goyi ta kan mu jekki dala hel, kai jekkilantini, kai jek na lafiya, kai jek haptini, kai jek buzalati, kai jek kila arziki ni. Malam na sanya yaran, amma ba wai don kar ku ji ba ne, don ku ji da kyau. Ku da ba ku ji yaran ba kenan. Don haka nake cewa ya ‘yan uwa masu albarka, manyan malamanmu, muna cewa bajumman malamanmu, muna yin godiyar da ba za mu iya bayyana ta a fili ba, face kawai muna cewa da mu da ku gaba ɗaya, inna ku ɗin da ce inna haza kana lakum jazaa wa kana sa'yukum mashkura. Allah ya sa aljanna firdaus ita ce makoma. Allah sanya aiki bisa kyakkyawar mizani. Mu kuma fa inna hazihi tazkira. Sun yi ko ba su yi ba? Inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila. Malam kaji su. Allah ba da lada. To kowace ta mai da hankali. Mu ma Allah ba mu ikon mai da hankali a gare ku, kuma Allah ba mu ikon hankalin kiyaye addinin mu da mutuncin mu har zuwa ƙarshen rayuwa. Attahiru Ayyuba Dala, idan babu wani program ko wata magana daban da ta rage, sai ka zo ka mana addu'a.
Doctor. اللهم أنت ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا وشفيعنا وكن لنا في أمورنا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ربنا أوزئنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم كن لنا، اللهم اكفنا، اللهم أغننا بحلالك عن حرامك. اللهم يسر لنا أمورنا ولا تؤسره علينا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم يسر لنا ولا تؤسر علينا. اللهم ربنا إنا نسألك بأن تغفر لآبائنا وعلمائنا ومشايخنا. اللهم اجعل الجنة الفردوس مثواهم. اللهم اجعلنا ممن يشكرون نعمتك. اللهم ربنا تقبل منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.